Da haihuwar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan hukunci ba wani hukunci da ke wani. Ba za su zama da cewa man fara biya biya. Wanda da ya farin ciki da mu, mu ma za mu farin ciki da shi. Ma'ana duk wanda ya yi farin ciki da irin abin da manzon Allah ya zo a mutane shi na tsarki da alƙur'ani da hidaya, yawan nan farin cikin manzon Allah ya ce za mu yi farin ciki da shi. Amma akwai wani bawan Allah, Abdullahi bin Muhammad bin Ma'ad, a yayi ya ce ya ji daga wani shirka alƙuri, Allah ya kira shi, ya yi mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, na ci cewa mutane suna farin ciki da haihuwa bayyana, suna wani suna farin ciki da samuwar ga ya Rasulullahi. Sai manzon Allah ya ce masa haka ne, ai wani fara ka wani fara da farina bi, duk wanda ya farin ciki da mu, ko wanda ya farin ciki da shi. To haka alhamdulillah mun gode Allah. Wa inni la ta'amuni ila ma haihu fadalika an yarda nafsu wasi, cewa idan watan manzon sallama ya bayyana yana motsa mana soyayya, wanda jin daɗi, balle mu ga mai siffanta kai na siffanta ka, sai mu ji daɗi. Tabbas tara annal bala'a talasha bishari kasu haɗu darija, cewa kai duba a cikin tunaninka da hankalinka da zuciyarka, za ga idan watan mauludi ya zo farin ciki zai game halittu, zukata suna farin ciki da jin daɗi, kamar yadda a zamanin da aka yi manzon Allah ana ta farin ciki. Wanda mutane wal alwar sa'ira wal haqqu wal hayyu wal kalami, amma fa sauku wa abu fa ila mun bashai da isra wa barakat al anzar. To haka wanda halin can yake, haka ma yanzu yake. Yadda ake farin ciki muke da zuwa mu ji daɗi da ruwan maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka wasu ma suke baƙin ciki su wa ɗaukar ba za su bari. To mun ji daɗi da Allah ya ce yana farin ciki. Qul huwa lillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Idza jama'a al-amwal wa taqarru bihi wa faqru wa wali wa zaina bayani. Idan wasu tara wani abu ko an baka wani certificate ko walimar ɗanka ko wani abu, to mu farin cikin mu manzon Allah sallallahu alaihi babu da farin ciki ba da Allah. Saboda haka alhamdulillah wannan suna da ba ya gabatar mana ita a sunar da babu mu irin kamar ta a wajen mu, wanda mu suna ce amma mai ƙarfi. Eh, kamar Rasulullahi min awqatil fahmi. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara da masa ƙauna da kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah wannan littafi mai girma mai daraja, wanda kusan wannan littafi shine ƙarshen littafin da malam ya buga shi a zamanin tsiya na aka buga shi, wanda kuma akwai hadisai aƙalla guda 500, kuma galibi tun da aka fara wannan mawaƙin aka sariya ba ko a kwata ba a yi ba a yi kashi ɗaya, saboda abu ne dama mana ya dunkule mana annabi a ciki. Saboda haka sai dai a taɓa abin da za a taɓa daman abin muna so ne da ya albarka a cikin sa shi, sai duk wani fanni a cikin annabi wanda za a faɗa a yi magana a cikin sa, malam ya wallafa wani littafi. Sai mu ci a saka wasu alheri. Saboda haka za mu fara littafin ko mu ji abin da malam ya faɗa mana a ciki. Na'am.
المقدمة.
Wannan muqaddima ce.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
صلى الله على
Wa sallallahu ala nabiyil karim.
الحمد لله رب العالمين.
Yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Idan kana so gode wa Allah, wani ya ce idan kuna so ku gode da ni'imar da na ba ku, to ku yi godiya a gare ni. Gode mu. In ka ce alhamdulillah, to kun gama gode mu.
Na Rabbil alamin. Ubangiji shine ubangijin tarihi, ubangijin mutane, ubangijin mala'iku, ubangijin aljanu, ubangijin dabbobi gaba ɗaya. Rabbil alamin gaba ɗaya ke. A wanda yake renon halitta, ya raya su rayuwa ta cikin tarbiyya da kuma rayuwa ta zuciya. Na
الرحمن الرحيم.
Ubangijin da yake shi ne Ar-Rahman, ya ce was'at rahmati kulli shay, rahmata ta yalwaci komai, jin kaina ya yalwaci komai a duniya da lahira.
مالك يوم الدين.
Mamallakin ranar alkiyama, a wannan ranar babu wanda zai tasirifi a wannan ranar sai Ubangiji, sai kuma wanda ya izini zai shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
صلاة الله وسلامه
Allah kai salati, Allah kai aminci ga annabi
ورحمته على صفوة عباده
da rahamarsa a bisa mafi tsarkin ibadarsa
وخيرته من خلقه
kuma zaɓaɓɓe a cikin halittarsa,
سيدنا ومولانا
shi ne shugabanmu, majibancinmu, sallallahu alaihi wasallam, bawansa na haƙiƙa, manzansa, da alayen gidansa wanda suke tsarkaka da sahabbansa gaba ɗaya
عبده ورسوله وعلى أهل الطاهرين وصحابته ومن اتبعهم
da duk wanda suka yi kyautata ayyukansu zuwa ranar kiyama.
أما بعد.
Bayan haka,
فإني ابن أبي بكر الكوفي الكندي كتبت هذا الكتاب
na na rubuta wannan littafi
في مدينة المنورة.
Na yi shi ne a Madina. Abin mamaki, wannan littafi tare da lokacin da ana karanta shi bawan Allah ya zo, wanda suka zauna da malam a Madina, Allah ya haɗa su a ɗaki, Allah ya bautar da su, suka samu wanzan Allah kuma suka samu malam. Shi da ma akwai ashabai, za ga wani ya zo ya kalli malam kallo ɗaya, amma an ɗora masa abin da wanda ya shekaru bai samu. Saboda haka Allah ya taimake su, ya azurta su. Wannan ma ni da masu a cikin su. Saboda haka Allah ya azurta su, suka yi wa malam wani irin hidimar da wanda suka yi kuma su masa. A halin da ya samu larura ta ciwon ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su suna ganin malam bai da lafiya. Shi kuma da ya ce duk inda aka yi da lokacin da aka bayar da inda aka duba duk ina kallon su, kuma ni yabon annabi nake, salatin annabi nake, amma su suna ganin ba da lafiya. A wannan halin ma da ya gabatar da wannan littafi, ya wannan littafi shi ne da ya zo ya yi mamaki, ya yi mamaki, ya ce a ya zo na kamar ana karanta, wai malam da yake wannan karatu? Sai ga yadda aka zo da shi, suka fito da shi, aka kawo shi, ya ce malam ne wannan karatu da wani malam akwai wani ajiya ba mutum ba, akwai wani sura da Allah ya ajiye shi. Ka san su bayan Allah suna yin abu su ajiye shi a cikin zuciyarsa, in suka bar kuma su bayyana shi. Kamar yadda ya faru ga Imam Malik, kai ko da lokacin ba shi da yawa, wanda Imam Shafi'u radiyallahu ta'ala anhu, yarsa tana jin labarinsa da irin matsayinsa da irin karatu Imam Shafi'u. Sai wata rana Imam Malik ya ce a Shafi'u zai ziyarci Imam Malik. Sai su alhamdulillah, yau za ta ga irin ijtihadin da Imam Shafi'i da ake ta ziga shi, ake ta kaza, ake ta kaza. Imam Shafi'i ya zo, aka ba shi waje ya zauna. Bayan sun gama abin da za su gama, Imam Malik ya shiga ɗaki, aka ajiye masa abin alwala. Ita kuma tana nan tana lura ta ga yaya za a yi, wace irin ibada zai yi. Shi kuma Imam Shafi'i tun da ya kwanta ya kwanta, kawai ya ɗora ƙafarsa iri ɗaya akan ɗaya, kawai ya yi kwanciyarsa. Ta yi ta motsa ta ga an ɗauki littafi ko an ɗauki wani abu ko an zo an yi alwala ta ga ko ɗaya ba. Har gari ya waye, sai da asuba aka zo shin a kadimai aka ba shi a lokacin sallah, ya fito aka yi sallah. Bayan ya huta ya komai sabon ne tambaya, to baba tun je kwanta ne mota ba abin da, amma ana ziga shi ana da ishtihadi ne kaza ce a'a ki bari mana ya zo ki dan baya, in ya zo sai mu tattauna shi mu ji ya ake. Bayan ya gama ɗan karya ya fito, sai ce ya ce jiya Bacci ya yi nauyi, ya ce wallahi ya ce wallahi ai ban taɓa jin daɗin bacci irin da jiya, ban taɓa jin daɗin dare da ji daɗin sa irin da jiya. To wallahi ya ce sai da na fitar da matsala guda 40 a fiƙihu, sai da na haɗo alƙur'ani da hadisi da ijma'ul ulama na fitar da wannan hukunce hukunce guda 40. Sai kalle ta, sai ta shiru. Ana baccin ana aiki da yawa da rudan muna nan a zaune ko a makar ko a can sama an yi la'asar ya shiga, ana yi masa shifta, yana yi kuma yana kasida a zuciyarsa, kuma yana rubutu yana kasida, in ya gama kuma ta fito kuma a zuwa a ko a halin rashin lafiya wannan jinyar ya gama da wannan littafi. Allah ya saka masa alheri.
حين زرت النبي صلى الله عليه وسلم
Lokacin da na ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
في روضة الشريف
a cikin dausayi wanda yake maɗaukaki
على صاحب وأفضل الصلاة والتسليم
a samu abocinta na
على أفضل الصلاة والتسليم
mafificin salati da aminci
على صاحبها
a samu abocinta na
وأرجو الله أن ينفع جميع المسلمين به.
Allah Ubangiji ya amfanar da jami'a gaba ɗaya musulmai da duk wanda ya karanta wannan littafin.
آمين.
Amin.
وسميته بحياة رسول الله،
Sai na tambayi wannan na ambaci wannan littafin
حياة رسول الله
rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
ومعاملته مع الناس.
da mu'amalarsa tare da mutane. To wannan rayuwar duniya ce gaba ɗaya wanda manzon Allah ya koyi ta gaba ɗaya.
500.
Rayuwar manzon Allah wanda zai iya faɗarta duk duniya ba wani baki da zai faɗi yadda hakika rayuwar manzon Allah yake. Mu'amalar manzon Allah tare da mutane. Wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nas bashiran wa nadhira. Can kuma Allah ya ce tabarakal ladzi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil-alamin nadhira gaba ɗaya. Shugaba sallallahu alaihi wasallam mu'amalarsa yayi da mutane, a mutanen akwai kafirai, a mutanen akwai munafukai, a mutanen akwai mu'minai, amma kowanne manzon Allah ya bashi haƙƙinsa, kowanne annabi ya bashi haƙƙinsa. A alam gaba ɗaya manzon sallama yayi mu'amala da dabbobi, yayi mu'amala da tsuntsaye, yayi mu'amala da aljanu, kowanne babu wanda bai amfani da manzon Allah. Ko kowanne ya samu wata ɗabi'a a wajen manzon. Yanzu irin ɗabi'un da aljanu suka samu a wajen manzon Allah mutane ba san su. Irin ɗabi'ar da manzon Allah mutane suka samu a wajen manzon Allah aljanu ba san ta ba. Saboda haka mu'amalar manzon Allah shi sa malam dunguru akwai da tafiyar guda biyu, shi ne biharul minan, wanda ya taro duk wani tafiya da za ka yi a cikin halara ta manzon Allah, in kai wani littafin ya ce wannan mu'amala ta manzon Allah shi ne husnul akhlaq. Idan ka taro wannan littafin kana karanta shi bidikka, to ya ishe ka rayuwar zaman duniya har ka samu rahama kuma a lahira. Yanda manzon Allah ya zauna da mutane, ya rayu da su, suka rayu da shi a zahiri, kowa ya ɗosana, amma fa abin da wancan ya gane ba shi wannan ya gane, abin da wancan ya rawaito ba shi wannan ya rawaito ba. Haka annabi ya zauna da shi, sahabban nan Allah ya saka musu alkhairi.
آمين.
Hatta mu'amalar manzon Allah da iyalinsa da aka rawaito ba, mu'amalar manzon Allah a wajen yaƙi sai aka rawaito ba, a mu'amalar manzon Allah a halin tafiya sai da aka rawaito mara. Shi sa wannan mu'amalar na rayuwar manzon Allah ba da ya tattaro abin da ya tattaro har hadisai guda 500 ya taro mana a cikin wannan littafin, wanda idan ka ɗauki guda 100 ka ɗauki 10 kai aiki da shi, wallahi ka rayu duniya ka da lahira. Hatimul Baki kyauta ba a zamanin manzon Allah bai zo a zamanin Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗauko shi ba, amma saboda kyautarsa har manzon sallallahu alaihi wasallam ya tafiya daga cikin wanda za a ba ka a ba shi a sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai dai Allah kawai. Na
وما توفيقي إلا بالله.
ko ban nemi dacewa ba sai a wajen Allah. Sabai ya rawaito hadisi yake cewa ya Rasulullah, jama'a ka tafi wa Allah, sai ya Rasulullah, akwai wata mata tana yawan mu'amala da mutane, ma'ana da yawan sallah ce da daddare da rana da komai, kuma tana ɗaya sallah akan lokaci da ka'ida, amma ya Rasulullahi ba ta mu'amala da mutane kyakkyawar mu'amala, tana aibanta mutane da harshenta, tana ci musu mutunci.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce la khayra fiha wa hiya min ahlin nar. Babu alkhairi a cewa tana daga cikin ɗanta. Saboda wannan kyakkyawar ɗabi'a ta manzon Allah ita ce addinin fadila. In Allah ya baka kyakkyawar ɗabi'a, to ka mallaki rayuwa gaba ɗaya. Manzon Allah sallama ce ba za ku yalwaci al'umma da dukiya ba ko kyauta, a'a, sai dai ka yalwace su da kyakkyawar mu'amala. Wanda wannan mu'amalar ita ce manzon Allah ya yi wa annabi ita. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Kuma ya aiko manzon Allah ya ita to isu li tarbiya wa karimul akhlaq. Lokacin duniyar ta watsi tarwatse, sai manzon Allah ya biya al'umma gaba ɗaya a kansu. Wannan ɗabi'ar ita ce mumini yake fifitar mumini da kanta. Afdalukum ahsanukum akhlaqan, mafificin ku mafi kyawun a cikin ɗabi'a. To wannan ɗabi'ar Allah ya yi wa bita a farko Annabi sallama, wannan da wuta da yake cewa zama na da ku ko da ba ku karanta littafi ba ya ishe ku koyi ku ɗabi'ar ku ɗabi'ar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda duk abin da zan yi ko na aikata face na ga shi manzon Allah ya aikata shi, kuma na ga manzon Allah ya yi shi. Da
وما توفيقي إلا بالله.
ban da dacewa ba sai a wajen Ubangiji.
عليه توكلت
Da Ubangiji nake dogara, shi ne Ubangijin al'arshi mai girma.
وهو رب العرش العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا
Allah kai salati a wasu shugaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
النور الكامل.
Na
النور الكامل.
wanda yake Annabi sallama shine haske cikakke, wanda duk wani mai haske ya ɗau salon hasken sa ne daga manzon Allah. Wa kullu diya'in min qadi gadiya, duk wani mai haske to daga hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu hasken sa sallallahu alaihi wasallam. Na
وعلى سيدنا جبريل.
kamar ba da kamar da misali a cikin littafi cewa shi shugaban sallallahu alaihi wasallam kamar hasken fitila ce ta kendir ko wani abu, mutane miliyan su sana, amma ba ta rage wannan. To haka hasken manzon Allah yake. Annabawa sun yi ba, mu'mini sun yi ba, siddiƙai sun yi ba, halitta gaba ɗaya kowa samu wannan haske, amma annabi ya nan a cike. Kai ko kana tafiya sai ka kullu fadl fil alamin ko wa min fadlihi istabahu fadlan sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وعلى سيدنا جبريل
Amsa shigo mu sai gina Jibril
المتوفي بنور رسول رب العالمين.
wanda yake ɗauke da hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗaukar da alwari fi kulli akin wa ta ba da innasu qadu muqaddasa wa qala bi takawai kana wahdahu wa bil ghaibi wahdahu. Na'am.
يا قريب.
Na
يا قريب.
ya kari ya Ubangiji wanda yake makusanci.
يا مجيب.
Ya mai amsa addu'ar.
يا سميع الدعاء.
Ya mai amsa addu'a.
يا لطيفا لما يشاء.
Ya mai tausawa ga wanda ya so.
نور اللهم علينا قلوبنا.
Allah ka haskaka zukatanmu.
وقبورنا. وقبورنا.
Da kabarurrukanmu. Da idanuwanmu.
وأبصارنا. وبصائرنا.
Da kuma basirorinmu.
برحمة منك. برحمة منك يا أرحم الراحمين.
Da rahama ka ya mai rahama, ya mai jin kai mai rahama. Na
صلى الله عليه وسلم.
na.
صلى عليه وسلم.
Sala alaika wa sallama ya ɗaya, sallallahu alaihi wa sallam ya ɗaya, ya kallahi.
صلى الله عليه وسلم يا رسول الله.
Sallallahu alaihi wa sallam ya ɗaya, ya kallahi.
صلى الله عليه وسلم يا سيدي يا سيد الله.
Sallallahu alaihi wa sallam ya ɗaya, ya kallahi.
صلى الله عليه وسلم يا منجي يا حبيب الله.
Sallallahu alaihi wa sallam ya ɗaya, ya kallahi.
صلى الله عليه وسلم يا شافي يا عند الله.
Sallallahu alaihi wa sallam ya ɗaya, ya kallahi.
صلى الله عليه وسلم يا شمس يا نور الله.
Sallallahu alaihi wa
يا يا كنز الله.
صلى الله عليه وسلم يا روح
يا روح الله. صلى الله عليه وسلم يا كنز الله.
صلى الله عليه وسلم يا بابا
يا بابا الله. صلى الله عليه وسلم يا كنز الله.
صلى الله عليه وسلم
يا كنز يا الله. صلى الله عليه وسلم يا كنز الله. يا كنز الله.
صلى الله عليه وسلم. Allah ya yi salati a gare ka ya Rasulullah. Allah ya aminci gare ka ya Rasulullah.
يا طه.
Ya annabi ya Taha, wannan Taha ma anzalna alayka alqur'ana shiga. Allah wannan ɗaha ɗin ba da sun magana a kanta cewa ya ƙwahi ya wanda Allah ya tsarkake shi ba shi da datti. Sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya su haske ne, gaba ɗaya su tsarki ne. Saboda haka Annabi alaihi salatu wasallam ya zama to ba shi da wani datti ko ba shi da wani tare shi. Wasu kamar wani da Aisha take cewa a ba ɗin nan ɗayin arab kika da wani ya Rasulullah. Saboda ni Allah ya ce mu aiko ka ba dan ka wani ya Rasulullah illa tazkiyata liman yakhsha, sai dai kai gargaɗi ga wanda suke wa tsoron Allah ya Rasulullah. To wannan tsarki na annabi manzo sallama ke cewa zamanin lahu bi sab'ati asma'i. Allah ya ambace da sunaye guda bakwai fil Qur'ani, a cikin Qur'ani ya ambace da Muhammad wa Ahmad wa Daha wa Yasin wa Muzammil wa Mudassir wa Abdullahi. Kowanne suna a nan wani siffa ce babba da aka danganta da manzon Allah shi ko annaba ba samu wannan siffa. Sallallahu alaihi wasallam shi ne a sabatu kullum kai, shi ne mafi tsarkin duk wata halitta. Walillahi kursanu wala kasabi. Allah ya ce Ubangiji yana da tsarkaka amma babu mai tsarki irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi ne Allah yake tsarkake duk wanda ya tsarkake sallallahu alaihi wasallam. Na
يا كنز الله.
ya taskar Allah wanda duk wani mai arziki a wajen sa yake sarrafa. Shau Alani yana faɗa cewa kullum ni'imati, duk wata ni'ima muqassimatun min kamali, wala duk wata ni'ima wala abarawa ce daga fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowanne irin arziki da ka samu daga manzon Allah za ka same shi sallallahu alaihi wasallam. Inda huwal wasita bayna nas wal khalq, shi ne wasita tsakanin halitta, babu wanda zai samu ba tare da Allah. Annabi ya ce o ito fatul kaza arab, Allah ya ba ni taskokin arzikin duniya gaba ɗaya. Wa bihi yarzuqullahu al-khalaiq, da Allah ne yake azurta halittu gaba ɗaya. Yana cewa Allahu mu'i wa ana al-qasim, ni ne mai Allah ya ce shi ne mai ba kuma ni ne mai raba. Saboda haka dukkan bai da riko da ko duba na kusur wa gairuka lan yaku da dai illa ko da kallon yau za su samu a shi. Saboda haka arziki gaba ɗaya manzo Allah sallallahu alaihi shi ne arziki, shi ne taska Allah. Idan ka same shi ka samu. Allah ya kawo mana annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
صلى الله عليه وسلم.
Allah ya salata gare ka ya daha.
يا سر الله.
Ya sirrin Allah, sirrin Allah wanda sirrin lahi makalul al-khafi, babu wanda ya san sirrin Allah sallallahu alaihi Allah, shi kadai sirrin Allah, illa ahlul ma'arifa wal irfan, sai dai ma'abota ma'arfa ta sanin Allah da irfan, su wannan Allah ya san su wani irin sanin da kowa bai san annabi da shi ba sallallahu alaihi wasallam. To haka shi ne sirrin Allah wanda Allah ya keɓance shi, ya kai shi Isra'i, ya ba shi abin da zai ba shi. Ya taɓa sun ƙoƙarin shiga littafin ne gaba ɗaya. An fahimta ko? To da abubuwan suna da yawa. Iyakaci ko hadisi ko kaza ba ba shi cikin ba. Iyaka mu kada ba mu ke ta samu alhamdulillah. Awa ɗaya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Shi ne sirrin Allah a hakiki. Na.
صلى الله عليه وسلم.
Allah ya salati ya aminci a gare ka ya Rasulullah.
يا سيدي يا سيف الله.
Na?
يا سيدي يا سيف
Ya shugaba ya sai ya ci kurmin Allah na zahiri da batini. Inna rasul zai min ba'uhi Wa da yusuf lahi rasul shi ya kuma Allah da zaki ko Allah da sallallahu alaihi wasallam. Yana can yana yi, yanzu ma yana yi. Na Allah kai salati kai aminci ga annabi.
صلى الله عليه وسلم. يا منجي حبيب الله.
Ya annabin da yake tserarwa daga halaka a duniya, yake tserarwa daga gawar shiga wuta a lahira. Ya habibullahi, manzon Allah ke sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله
Shi ne ai masu
صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaika. To shi ke da ni za ka yi a bayani a wannan ya isa hadisin da shi ya karanta mana. Ai wannan habibullahi Allah sallallahu alaihi wasallam kusan a duk wani mai maulidi yana da hujjar maulidi ne maulidi wanda mu a halin yanzu a cikin da muke ciki ba ruwanmu da ba da kuma hujja akan maulidi. Mun shirya wannan lokaci. Idan za ka yi ka zo, in ba za ka yi ba mun turga mun tafi. Sai dai a faɗa saboda waɗanda su zuciya take ɗan rawa suna bayyana bayyana, amma an tafi. Maulidin manzon sallama ya buɗe kowa sai annabi sallallahu alaihi wasallam. To sahabban manzon Allah sun zauna suna maulidi na sauran al'ummar annabawan da suka wuce. Darajoji suke faɗa na sauran annabawa, na annabi Adam, darajar Annabi Musa, darajar annabi Isa, duk da annabi Ibrahim. Wannan mu a wajen maulidi ne muke faɗa. Darajar manzon Allah muke faɗa, amma da manzon Allah ya fito ya ce musu a'a, wani bai daraja, ai wani kaza, ɗora su ma akan maulidin su. Manzon Allah ce ni ma ga na maulidi, ya ce ni ma wa ana habibullah, ni ma habibullah sallallahu alaihi wasallam. Na
صلى الله عليه وسلم.
Allah ya salati ga annabi.
يا شافي يا عز الله.
Ya wanda yake shafi mai warkar da dukkan cututtuka, wanda shi ne tafa kullum alwayar qulubi ibi tafa kullum da'i lidda alidda ma'il mu'udhi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani irin cutar da ka zo da ita, to wannan Allah in ya kalle, in ya ga ina kallon ya kore. Ai yana cikin halin yaki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya cewa je ya karanta kaza ko je kai nafila kaza za ka warke ko a'a. In ana cikin halin jazaba ilahiyya, duk wanda ya zo a wurin yaƙi, takobi ya kare, karyewa za a bashi, ido ya abin da ɗaukowa za a bashi. In za a yi kaza ba a buƙatar wani abu, ina cikin canza na halittar da Allah. Amma in ya shigo haƙiƙanin ubudiyya, sai da ya kai alwala, idan ka zai shayi ko ta wasu da ni Allah zai gaba sallallahu alaihi wasallam. Amma manzon Allah ya cikin tattalin hadratullahi, to da abin da kawai shi ko zai cika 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 sai dai kawai kallon da za a kawai kawai sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
صلى الله عليه وسلم.
Allah ya salati ga manzon Allah.
يا شمس يا نور الله.
Ya haske na rana wanda ya haska rana, wa ayyaka shamsu min al-waqt asafarat da yake da shi turatul adnan bil ala. In ana maganar kamanceceniya, to duk abin da za a kamanta manzon Allah da shi, shi kula adnan bil ala, duk wani abin da ka sani to ƙasa yake da manzon Allah. Amma mai ido ya fi gani al'ada hasken rana, an tafi bawo kullu babalin fa ma tazdau illa don akal zaka duk wani haske daga hasken manzon Allah. Ita hasken ranar, ita ranar nan ai daga hasken manzon Allah. Cewa rana da za ta bana al'arshi, da za ta bayyana aibiya ɗaya, hasken ce bai aibiya ɗaya akan hasken rana, wallahi sai rana ta maka bayyana narkewa ta narkewa ta. Shi kuma al'arshi kullum Ubangiji yana masa madadi na haske da launuka guda biyu, kullum Allah ya saka shi da wannan hasken. Shi kuma aka ce hasken manzon Allah da zai bayyana akan alkursi ko kursi da ne wannan narkewa ta ce saboda hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ai hasken manzon sallama ai ba gaba ɗaya bayyana kan Imam Qurtubi yana faɗa, wallahi lam yadhhar lana tamamu sululi, wala yakan hasken manzon Allah bai cika ya mana bai bayyana gaba ɗaya a garin mutum ba. Law zahara lana tamam husuluri, da hasken kyawun manzon Allah ya bayyana a gare mu, lama a ɗaɗar ayyuna wallahi ido ba zai kalla Allah ba zai iya kallo ba.
Hasken Allah shi ya sauka akan tajallin dutse, amma tun daga nan Annabi Musa yake rufe gidansa. Tun daga nan Annabi Musa sai ya yi tafiyar mil 40 yana hango ka daga inda kake. Yau kuma manzon Allah ba sa da shi kurkuku da dura muzahi wala ta wala kadibi ila nasu basuru salami sari sai wahdahu ba ma samma illa ne ai to bayanaka ne ba an guna ka wasu. Wannan kallon manzon Allah shi ba dutse ya kalla da hijabi wurin 70,000, ya kuma wanda ya kallo zatiyar Allah ya zama shi a cikin sirrinsa, yaushe shi zai gani? Shi isa gaba ɗayan halitta kaf duk wani mai haske akwai inuwa a tare da shi, amma manzon Allah sallallahu alaihi babu wani haske wanda ya isa haske annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yake haske duk wani mai haske, kamar hasken rana ne, idan ka samu sola in ta fito haske ne. To ya danganta da irin filar ɗinka. In filar ɗinka zuciyarka mai ƙarfi ce, shi ke nan sai kai ta haska ba zai yi ba. Amma za ka yi wata an ce ai filar ɗin ya tsaya ko ya ƙare ko cajin baya karɓuwa, to gyara zuciyarka. Hasken manzon Allah ɗarfata aini baya ɗauki, sai dai kai za ka yi ɗauki. Ma'ana dai hasken annabi shi ya haske duniya gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Kowa da irin abin da ya tafa ya samu, domin hasken kala huɗu ne yana nan, saboda duk lokacin da ya gama kala shi hasken, akwai hasken rana wanda yake haske kowa ya gani, akwai haske na ido, akwai haske na hankali, akwai haske na zuciya. Kowanne kalarsa ko kowanne Allah ya yi bani shi gwargwadon yadda kake wanda ake ba shi. Sa Allah ce idda ku firasul mu'min fa innahu yanzur me nurul lahi. Irin kallon da zaka ba irin zasu kuma gashi ma kana kallo da basira, amma kallo kuma akwai kallo wanda yake ba na basira, akwai kallo na ido da ka kalli bawon Allah ka san bawon Allah ne. Amma akwai kallon hasken da ke shigo baya kallon irin wannan, kamar irin kallon da Quraisha suke wa manzon Allah. Amma ba Yahudiya ta zo ta kalli manzon Allah a darbukarta, dogon kissa ne na hadisi akan da biyo zai karɓa, ya ce a biyo za a zo a baya. Bayan ya bayar, to ni na ba da bashin wanda ni ban san shi, ce kai wannan fuskar da zai ta fuskar, to wannan hasken da aka ba ba irin kowa ne, ba irin aka ba hasken munafikai ba. To wannan kallon na hasken ranar gaba ɗayan su ba kar ka duba shi ne hasken, akwai makawar da ya mika shi. Abin da ake buƙata wannan hasken zuciyar shi ne ake buƙata. La ta abu eh la ta abu wala ne duk shi ne magana. Amma wancan mukamatu suna nan a jirge wannan guda huɗu na aka yi sauransu na.
صلى الله عليه وسلم.
Allah kai salati ga manzon Allah.
يا روح يا روح الله.
Ya ruhu Allah shi ne ruhu da kauni, shi ne ruhin halittar kasantattu gaba ɗaya. Irin ɗan misalin da za a yi guda ɗaya shi ne irin abin da muke yi mu yara da muke wasa da ni. Za ga muna wasa mun ɗauko ɗan wani da muka control ko muna haskawa a TV, ga game ɗin a hannun mutane, ya mu yaran muna ɗan haskawa ko za a gani ciki suna motsawa, in kana za su tsaya. To wallahi manzo Allah sallama shi ne ruhin halitta. Halakar Allah halaka, Allah ya halicci halitta gaba ɗaya fi zulmatin a cikin alqa ilayhi nuru sayyidina rasulullah. Sai Allah ya haskaka hasken manzon Allah cikin sai kuma kowa ya motsa kuma sai ya sallallahu alaihi wasallam. Ai kowa da rayuwar manzon Allah yake rayuwa. Wanda ya sa wa dutse ne, ya sa wa bishiya ne, ga su nan barkatai suna ta zuwa, kowa da yana zo masa gaba ɗaya. Rayukan da manzon Allah ya sa wa halitta wanda ba sa motsi, amma annabi ya sa musu halitta duk suka motsa sallallahu alaihi wasallam. Ba ma matattu ba wanda man da ran aka karanta su, ga su nan duk an sa musu rai sallallahu alaihi wasallam. To shi ne ruhin halitta gaba ɗaya, ruhun lahi kenan. Kuma ruhun lahi fafar a hafkana min ruhina, sai muka busa wa annabi Isa ya daga ruhin shi ne wanda Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma su yi da
صلى الله عليه وسلم.
Allah kai salati ga Annabi sallallahu
يا بابا يا بابا الله.
ya baba baba eh huwa lil kull abu ko shi ne uban kowa, wa zuwa umma hatul ummi. To manzon Allah shi ne uban kowa da kasance. Annabi alaihi salatu wasalam A shi sayyidan da abai wal abai, shugaban iyaye da shugaban iyaye, wal khalqu jami'an lahu abada. Wallahi halitta gaba ɗaya ɗayan manzon Allah shi ne baba. Duk wani yayin da zaka duba halitta a duniya, to dai baba dai baba ne. In ka je Indiya an ce baba ji baba suke, in ka yi an ce daɗi baba ake. To baban mujazi ne, asalin baban shi ne manzon Allah. Wannan baban ka da ya haife ka, baban asalin sa manzon Allah. Shi za aka ce min al-abdi ala bal min al-ummi akhar. Shi ne ma abin da uban ba zai maka. Duk matsayin babanka so yake raya ka rayu ka zama wani abu a duniya, amma kana bata masa kuma yana jin haushi ko wani lokaci. Amma wannan manzon Allah, shi manzon Allah so yake raya kullum, so yake gaban cikin hadisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim azizun alaihi ma alaikum. In kaga manzon Allah yana kuka, wallahi al'umma su ci. In kaga manzon Allah yana dariya, al'umma su aka bar Allah ya sanar. In kaga yana kuka, wani abu aka yi wanda ya gano azaba ga al'umma sai ya kawo kuka. Sallallahu alaihi wasallam hayati kai lakum wa mamati kai lakum, sallallahu alaihi wasallam. To shine Abul kulli sallallahu alaihi. Amma kowa daga sani mujazi ne, yana tafiya ba wanda aka yi mutu kai da shi a kabari ba kai ba shi. Ga alqur'ani fara ba yawan tuhu wa ummihi, shi kuma manzon Allah fa yake anana ha anana fa kullu bari'un aya nafsi wa ummati yaqulu rajulun hamidan wa Muhammad. Shi ne man kuma yake a lahira. Haka sai da ana yin sai Rasulullahi idan za mu same ka a lahira? Tace ku tafi sirati. Yace in ba mu same ka a nan ba ne. Yace ku zo mizani ina nan. Yace in ba ku nan ba, ya ce ya Rasulullahi ku tafi wajen al-Kausara. Yace in ba ka nan ba, to ina bakin wutar jahannama. Duk al'umma ta ba musu wannan bawan Allah. Kai Allah ya saka al'umma. Duniya yana yi da mu, lahira na yi. Zai yi faci yana kuka, ana tashin sa al'umma su da ci. Wa zai ba wannan? Sababu ba kowa da kana mutuwa a rabu da kai. In kana dukiya dukiya kuma akwai ake ba lissafin mai kabari ake, amma wanda ba san Allah yau zai yi faci ana taɓa ruhin yana ummati ummati, ana tashin sa a turo mala'iku, duk dogayen karatu ne, a turo mala'iku, wane ya zo ya ce ba zan iya, wane ce Allah ya ƙara mala'ika jini madadi ya ce jika ba zan shafe ka ba, saboda ya san kowa ya zo ce ummati, shi ko bai san inda al'umma annabi take ba. To shi kuma Allah baya sanar annabi ya bashi kowa ya kai ba Hashimi, ba Hashimi wanda suka fi kowa asali a duniya. Da kira ne kullu awalim asalu da basira wutar zaka fi alamu, amma kaga Abi Lahab sai da Allah ya taba shi. Wanda suka fi kowa imani da mu'minanci akan manzon Allah sai da Allah ya taba shi. La ta ba zuwa ta to kaiwa mala'iku kuma sun san manzon Allah gwargwadon sanin da suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma Allah ba za su zama zar mala'ika su mala'ika ne zai tashi iya tashi wallahi ummati ne ci al'umma ta ci. To kai a yanzu dan Allah me kake yi wa manzon Allah da wannan abu da yawa? Me kake masa? Ai abu ɗaya ya kamata ka narke, wanda shi ya kawo wani hadisan nan, wallahi saka ɗaya ke tuba kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ko da yake haƙƙa hulan na ƙazu, duk abin da za mu yi haƙƙin manzon Allah ba za mu iya ba, za mu iya. Wa ma qadar madahir rasulullah man ala wane ne menene mu kasiri qalilu fi jalali sayyid. Duk abin da za ka yi to hidimar kanka take dawowa, ba annabi ke kara. Amma manzon Allah wa ma in yaran ra'i suwahu wala yadda wannan wayar idan ka ɗauko kana shiga Facebook ko kana shiga TikTok ko kana shiga ma menene, abin da ka fi dannawa kana kallo shi suke ba. Idan ba a yi kallo mata su nuna maka, idan wani abu ke kallo shi za su nuna maka, idan malamai kake danna kake laki malamai su maka. To haka zuciyar ne, matuƙar zuciyar ba ka rasa manzon Allah, to wani abu ne zai zo maka. Shi sa malami na narkar da mu cikin manzon Allah.
Ya narkar da mu cikin manzon Allah. Har ina yi malam Kabiru a cikin zuciyata. Nace malam da dai da maganar ruwa ya tashi gabatarwa. Allah san sa yake yi. Sai a ga man yadda ihu man yadda hubar sai fa inda huwa badi to kuma shi Allah san sa yake yi. Kullum sai ya yi ba shi sau ɗaya. Kuma shi bai san maganar sa bakin mala'iku yake ba. Amma kullum da yake yin an yi ruwa an yi ruwa kuma sai ruwan sai ya zo. San sa yake aka yi. San sa yake kawai da shuka da Allah. Yayi abin da zai yi. Yayi abin da Allah zai yi. Wani bawan Allah ya da mala ya kawo da shi. Yayi roƙo yayi roƙo. Al'ummar annabi. A cece su iyayen cikin littafin malam da ya kawo da kai da umma. Shiru ya ce wallahi ne da ya ce ya da ma komai. Allah ce Ubangiji ya rubuta da wata ruwa da ya na ce a al'umma annabi. Yau ga al'ummar annabi Allah yana ji da su saboda suna sa al'ummar annabi. To ya kuma wanda yake salatu ba shi guda ɗaya. Mutum ne a hijabin ne ba za a iya buɗewa ba, amma da zai buɗe wallahi tallahi wanda ya salatu fati guda ɗaya a rayuwarsa wallahi ba dan kada kamar yadda kaliba ke ta faɗawa idan bawa na ya ce ya ba dan kan da fito a sai ce me yake zuwa ya firgita ba to da haka Allah to wallahi kana cewa ya rasu da wallahi ka ga wallahi ka ga Allah saboda tsarkin zuciyar da Allah ya ba mu kai da kuma ce saboda tataccen ƙaunar manzon Allah ya ba wani ya kushur eh wala ya kushur dini hajjin ne lubun lubun mu manzon Allah mu shirye ba Allah ya saka masa alheri mu je me za a ce da mu je to ya Allah ya salati ga aminci
صلى الله عليه وسلم. يا موسى يا نصر الله.
ya gauci ya nasarar layi ya wanda yake taimako eh ya taimakon Allah wanda Allah yake taimaka masa shi ne gausu kenan. In ka ce gausu taimakon Allah, gaisu taimako na ruwan sama, in ya ce giyasu wanda ake neman taimakon sa sallallahu alaihi wasallam to ko ina to dai in ka haɗa su gaba ɗaya gaisu giyasu duk taimako ne na amma kowane su larabci suna da yawan magana na sallallahu alaihi wasallama.
صلى الله عليه وسلم. يا فتح يا فتح الله.
Ya fata ya fata ya fata Allah. Shi wannan a fata kamar yadda ya ce babu ai ƙofa ce ko babu layi wancan baba wancan uban kowa babu layi kudan layi wa arada dukula lillahi to min babu siwahu da za mu ikitahu duk wanda yake neman shiga hannun manzon Allah ba tare da manzon Allah ba yana shiga wani koro shi layi kamar yadda aka koro nasarawa a wajen Ubangiji ya ce ku tafi in kun wala fata biyu to ba ka isa ka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye ba, dole sai da manzon Allah. Shi ko manzon Allah sallama yana da wasu da za ka zo kama ya kai ka sallallahu alaihi wasallam. Dan akwai inda za ka shiga ka dawo shi wallahi ba za ka iya ba. Wa inda shi aka dawo fi kullu mashhad ra'auni wa alqazu ilayhi akhlus. Akwai muqam yanzu misali shugaban kasa Buhari ya gaice ka, za ka je fadarsa, za a baka tayar za ka ci, amma za a zo da kai a fashe. To ina za ka je? Wace ƙofa za ka shiga? Ƙofa ce ta fi ɗari. Wacce za ka shiga? Har sai an zo an samu hannunka. To akwai ƙofar a tafiyar a cikin hannun mu da Allah duk wulayarka wallahi ba za ka shiga ba sai da mutum. Sai wali ya riƙe hannunka ya shigar da kai, amma wallahi ba ka san duk lazuminka salatu kowane zaki za ka yi. Allah alƙawar wannan wani ne zuwa koyewa ba za ka ba. Duk irin hikimarka da ijtihadinka shi ta ce wa inda shi aka dawo fi kullu mashaqi ra'auni to ni za su gani saboda me? Ni na shiga halalar manzon Allah na farar da shi a ciki. Wa man yashtagal dahara bi hubbi Muhammad yadan kullu ma yau amma bi shanni abiti saboda shekar kan shi na in ba ki kan shi na wallahi ba za ka samu. Domin na sha wani irin shayi na manzon Allah da kowa ya san shi. Fasaqani wa saqa ahibbati wa ghayruhum fi kullati abuhu. Hadith a baiti yana da sakiya a ciki. Eh to za a akwai sakiya a ciki. Kamar wancan baitin ne wa ma iya ra'i suwa wa la ya za ka iya farsa ɗarsa manzon Allah a ciki. Za ka iya farsa arra'i duk wani mai duba da zai dube ni. Mene?
Ko in ya rarra duk wani mai duba in ya dube ni wallahi ba ni zai yi manzon Allah ne. Wala ko ba komai a cikin manzon Allah. To hallarar haka manzon Allah ya mun shi a cikin zace su kawai. Haka ne guda ke zo ruwa da mu. Ka shamsu tana hakul ayyul mun bidin sagira wata kilar karfa mai amal. Yanzu wa'annan wanda suka yi hidimar littafin nan lokacin da malam bai da lafiya a Madina a halin shauƙin manzon Allah, domin ya ce za ka yi hidima ga shi wanda ranar alkiyama Allah zai zama ma da shi wani abu wanda za ka mutu a filin bayan za ka karrama shi ya girma shi. Mutanen wanda an wanke shi ake a gyara gashi a gyara da sauransu. To da duwa balantan kuɗin adam na makon shiru yana faɗar ziyara kaza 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 sauransu. To yana daga ɗabi'un malam duk almajirinsa ya san inda yake ya san gidansu. Hatta cikin gidan ma'alimi sai da malamin shi, sai da malamin shi cikin gidan ma'alimi sai da malamin shi. Kuma ya magana da ƴan uwana kuma ya magana da bawa. Misali kenan. To haka manzon Allah sallallahu alaihi yake yin wannan yake cikin to in suka je wajen sahabbai kowa da irin abin da zai kawo manzon Allah. To yana da ɗabi'a ta annabi idan ka je bakunta ko me aka sauke ka da shi ka girmama wannan, ka girmama shi saboda zai fi daɗi a cikin zuciyarsu. Shi wannan sahabu talaka ne kuma a wani ƙauye yake ai shi ne wannan. Sai manzon Allah ya je ya ziyarci shi, da ya je ya ziyarce shi ya rufe me zai yi iya ɗan guntun wani nama da iyalansa ne ba ya ɗauko ya kawo manzon Allah. Manzon Allah ya san abin da ya malaka kenan sai ya murmushi ta wata sallah ta nama dan Allah ya ko ya yi. To ya rage siffar ɗabi'ar manzon Allah farantawa waɗanda suka je wajen su jin daɗi kuma ya bar su a cikin ni'ima jin daɗi. Kaga yanzu ya san annabi ya ci dawa kuma ya san wannan abin da ya annabi ya ji daɗin sa. Na
وكان صلى الله عليه وسلم لا يأكل متكئا
manzon Allah sallama ya kasance baya cin abinci a kishinge
ولا على خوانه.
ko kuma akan gaskiyar wannan. Amma dai wannan suna daga cikin ahadisu tafi domin da babu kyau malam mutum ga khalifa sun tafi ziyara da shi malam zuwa Taraba a Taraba mu kwana wani maulidi aka fada lafiya muka je a cikin Bauchi za mu ci abinci na sai a kana mu ci kai a ciki za mu ci abinci hotel da muka shiga mu ci abinci malam sai ya mana abincin gaba ɗaya akan tebur ya zauna ya ɗora shi. Shi abu in ya zo da ruwa yin sarki. Akwai hadisi targhib, akwai tarhib, akwai tahwif. Duk malaman sunna sun ittifaqi duk wannan hadisin za ka yi amfani da su akan abin da yake da falala amma ba abin da yake da wajibi. Wannan suna da cikin hadisai targhib cewa saboda illolin abu cin abinci a cikin gida yana dawo cututtuka ne da yawa. Shi kuma ana tausaya wani yake. Idan ka ci a nan to kuma ba za ka yi balansin ba sai in ya zama da ruwa. Da mara sallama ke cewa idan zan zo idan zan ci abinci to ina zama al'adar sai zuwa kan kasa to zuwa sosai. Inna Allah ja'alani abdan kariman wa lam yaj'alni abdan ila wanda ni abdan adidan bai sanya ni kawo bai kan gare ba sai ya zauna ya daɗe ya zauna har ma ke kuma da za ka ci abinci da mutane ka ci abinci gefe gefe kar ka ɗauko wancan abinci wannan ko abinci wannan sauransu. Kuma kiyaye cin abinci da mutane, kar ka ci abinci da mutane suna tsantsanin ka a wasu lalura. Akwai wanda za su abinci in miya ce in ya ɗauko miyar sai ya sa ɗan yatsunsa guda huɗu haka wanda kawo masa ko a tsayi zai a ci abinci yadda ya kamata ka idan abinci da ya shafi kamar ko ka ci gaba. Na
لم يشبع من قبل بر ثلاثة تباعا
Annabi sallama bai taɓa cin abinci tatacciyar alkama khalisa ba ruwa a jira
كان الله عز وجل إيثارا على نفسه.
har sai da ya ɗora shi. Amma fa ka sani Isa da ya amsa kansa ba talauci ba, ba rowa ba ce ko ba talauci ba. Duk abin da yake so a duniya to Annabi sallama za a kawo shi. Kullama da kana ala Zakariya ja'ala ko kullama da kana Zakariya alaiha mihrab wajen inda ha ya ce wata annan ki haza Haka wa min indillah, ai daga wajen Allah. Abincin da babu shi a nan na damina sai a gashi da rani, abincin sai a gashi da rani, abinci tana ci. To wannan fa ba fa al'ummar Allah ce, a ba ta abin da Allah ya yi. To manzon Allah kuma a zalla ila samai ko Allah zalla ba ya min samai. To dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai talauci ba, a isari ya amsa kansa. Na
يجيب الوليمة.
Kuma shugaba in ka gayyace shi walima yana amsa kuma zai ci.
ويجيب دعوة العبد والحر.
Yana amsa gayyatar bawa da
ويقبل الهدايا.
Kuma yana karɓar hadiyya.
ولو أنها جرعة لبن.
Ko da kwankwaɗar nono maƙurwa ɗaya ce annabi yana karɓa, kuma ya farin ciki da ita, kuma ya ba ka tukuci akan wannan abu. Duk da hadisai da yawa. Na
أو فخذ أرنب.
Ko kuma a cinyar zomo annabi yana ci.
وكان يحب الدماء.
Kuma annabi sallama yana son a kawo masa kudu, shi ne a kamar kudu ke.
والزراع إلى الشاة.
Kuma annabi sallama yana son karfatar kamar akuya, yana son annabi na jin daɗi ba. Ka ji daɗi ka more. Eh, kul man harrama zai ta layi da ta Allah ya ibadi wa dai ya fi wa hana ka jin daɗi. Eh, wala wala tola ana wala hala wala kulli fi hadha al-fati lokacin alhamdulillah ya wani ta ba maka ne, eh, sai ya raka sanar da ruwa insha Allah. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. To abubuwan hadisai ne guda 500 wanda malami. To alhamdulillah yanzu ko ɗaya ba fara har yanzu a kaddama muka tsaya. Amma da dama dai da kuma da ta barka ne kuma da Allah saka shi da alkhairi. Allah ya yi tawara duka ya kara masu lafiya. Yau mu ya kowa abin da ya musu Allah ka yayi masa. A kawai da shi na sallallahu alaihi wasallam.
Mai gabatarwa ya faɗa cewa yau rana ce ta biyar da dama an ayyana cewa shi Malam Ahmad Gungu shi zai gabatar, kuma ga shi ta zuwa ruwan karatu. Sai ka jawo karatu ko masara ma a sai a gaba. Haka yake ta yin karatu, Allah ya saka mata da kai. Karatun ya yi yawa ma ya rasa wanda zai fassara. Ba haka duk almajiran ma da suke kowa ka taɓa shi haka yake. Allah ya ƙara masa ɗaukaka. To alhamdulillah, kamar yadda aka faɗa cewa akwai sha'irai da za a gabatar, amma kafin a gabatar da sha'irai, to Halifa ya yi umarni a wata sanarwa. Akwai ɗaurin auren Halifa. Ɗaurin auren Halifa wanda zai gabatar ranar. Abin da ya sa ce ɗaurin auren Halifa, yarsa ce kuma shi ma ɗansa ne. Sun yi da a haɗa ranar ta huta insha Allah. Ba wai shi ne zai yi da kansa ba. Ka shekarun maulidi, ran da aka zauna gidan maulidi guda aka kwana, za a sa wannan Lahadi insha Allah. Za a ɗaura auren annabi insha Allah. Wanda zai gabatar da karatu gobe shi ne Sheikh Malam Hassan Tawamai ɗan tagwaye, shi zai gabatar in Allah ya yarda karatu gobe. Ya ce Allah ya ƙara lafiya. Har ɗan jinjiri ke. Allah ya ƙara lafiya. Shi zai gabatar gobe, shi ma kuma akwai masu kasidu. Mai kasida shi ne Agama. Rasfa Rasfa Agama ɗan da shi zai gabatar gobe. Allah ya kai. Sai kuma dama ga su malam a jiya. Za su gabatar insha Allah. Allah ya ƙara annabi.
Saba ki ba kuma gani. Ina waye, ina waye. Ina waye.
Waya wuta.
Allah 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 Allah.
Ya mafi sani, ya mafi isarwa. Ya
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 Amadu.
Ya Amadu. Ya Amadu. Ya Amadu. Ya Amadu. Ya Amadu. Ya Amadu. Ya Amadu. Ya Amadu. Ya Amadu. Ya Amadu. Ya Amadu. Ya Amadu. Ya.
Hakiman bihi tajalla jalaluhu al-uzman qani ya habibi ala masala Allah salati atu a ce ya da gawo da tsana kai inda sa Abubakar suke ɗebe kewa asalin sababin misali da abin da na kira ali hakiman bihi tajalla jalaluhu. Na san Fatima ba ta shayar. Na san Fatima za ta shayar. Ita ce a ce za a bayar. Ilimin da suka koyar ya zama ba sai da malami ba, kuma ban shafa malami ba. Allah ba addini ala masana. Lallai kuma ƙaryar kikewa, saki wajen taimakawa, da samar da abu da aka rasa. Yaran mutuncin soyayya, ajalin su kai bariya, mai magana da Allah san da su. Ba sai an yi wa'ayi ba, ya ta kai da wala da haske, yawar zai ke yi wa take, fa inna ba baina ba kullum da sai abun da haske, ya kuma kullum matsalawa, wata bincike ka aikata, aiwatarwa, sannan ka ya ke shiru ba da gawa, da kake guri ne ya sauko, da ƙarfin ka iko ka sauko, da gida. Idan ka yi mai ka a kira sarko, an ka karɓa kawo garo, Allah ba na mun iyalwa, abokin kasu farka, na kibuwa cikin lafiya, Allah ya habibi,
أكرمك الله يا
حبيبي أنت وسيلة العالمين إلى الله علي علي أسلام يا سلوجودي ونور الفقراء هذه يا من أقصر الأمام يا فقر وقال هذه وصدق وعقل إلهكم لا شريك ثبت أقول من الله كل من عرفه إلى الرسول tambaya ba babu kore haka kirge ba da ka so da rabbi ya so ba ta ki wata ka'ida ba da Allah a kula da hadi da Allah a kula da hadi da saboda komai shahidi ina rayuwar akwai ne da kai da koma sahidi lafiyar zuciyata sai ka bugun tafiya ta akwai mauti cikin wani da kai a biya buƙatar zabuta Allah ya kuma ba na haske aikin abu ya ya san ka ne ke jiko dan ziyarci Madina in je wuri ya warke har da zan tafiya ta sai cikin lafiya ta Allah ɗan jiki da sai ka da aka ana sannu la ilahi khairul wara da habai adadin da kawai waya wannan kawajani wa riƙe tasarrufi riƙe tasarrufi riƙe tasarrufi bai samu rufin asiri. Aka bayar shi ya zama amsa. Aka bayar da shi ya zama amsa. Shi Allah a ciniki yake da sakina ne ba, ba ji su ba bare kawai wata aikata ba. Mai magana ne wani ba da mai magana ba, yadda duk ya nufata, to haka zai ya faru, inda ina numfashi. Aka bayar da ya zama amsa. Hanya tana A hanya ne, kuma ne kuma amsa ta, kafin yau aka sani da yanka ta, zuba da su ne arzikin duk mai yin bauta. Zai ya faru inda ina numfashi. Aka bayar raina shi ya zamo amsa ta inda ina numfashi. Aka bayar raina shi ya zamo amsa ta ina numfashi. Shi ne amsa ta sa ta
Ka sake ba mu dama, ka cika mu da annabi da nemi himma, ka daɗo mana haske ka ba mu azuma, ke ta bambance musu 10,010. Ka yi salati so an bari da an yi, inda yawan juyawar zuba da sanyi, kun masoyin ka gare mu ma masoyi, matuƙar wani lamari ya samu sauyi. Don bakar ka shafin kiɗa ce, kun sani ran yaye dukan rufi ce, ku sha man sha a kawai a je mu zance, wanda kuma zai musa